Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyar mu ta kafafen sadarwa, yau ma kamar kullum muna tafe da takaitacciyar nasiha daga birnin Makka, wanda idan ba a manta ba a jiya mun yi takaitaccen bayani game da mutuwa da kuma azabar kabari, wanda azabar kabari tana daga cikin abubuwa waɗanda dukkanin addinan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga sama sun tabbatar da ita. Ma'ana nassosinta sun zo a cikin littattafai magabata kafin Alkur'ani, kamar a cikin Attaura da kuma cikin Linjila. Attaura littafin Annabi Musa, Linjila kuma littafin Annabi Isa alaihi massalatu wassalam. To haka nan ma a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin ayat suratul An'am: walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhaba al-huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq. Allah ya ce da a ce za ka ga lokacin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, mala'iku sun shimfiɗa hannuwansu zuwa gare su, suna ce da su: ku fito da rawukanku da kanku, a yau za a saka muku da azaba ta wulaƙanci sakamakon girman kai da kuke yi ba tare da gaskiya ba. Wannan azaba ta wulaƙanci, kamar yadda malaman musulunci suka faɗa, azabar kabari ake nufi, tunda an ce a yau, kaga ana nufin ranar mutuwa kenan da kuma abin da zai biyo baya. To haka nan a wata aya cikin suratul Tauba, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa: wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin 'azim. Daga waɗanda suke kewaye da ku da kuma mutanen ƙauyuka da 'yan Madina akwai munafukai waɗanda munafurci ya riga ya katutu a cikin zukatansu. Sai Allah ya ce kai baka san su ba, amma mu mun san su. Da sannu za mu yi musu azaba sau biyu, sannan kuma za mu maishe su zuwa ga azaba mai girma. To a nan ma malaman musulunci suka ce abin da ake nufi da azaba sau biyu, azaba a wajen karɓar rai da kuma azaba a barzahu shine kabari. To sannan kuma za a mai da su zuwa ga azaba mai girma, wannan kuma ita ce wutar jahannama, Allah ya tsare mu. To haka nan a ayat suratu Ghafir Allah yana magana game da muminu ali fir'aun, muminin nan wanda ya imani cikin mutanen Fir'auna. To a ƙarshe Allah ya ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. Sai Allah ya tsare shi daga miyagun abubuwan da suka shirya masa na makirci. Sannan su kuma jama'ar Fir'auna da shi kansa sai mummunar azaba ta sauka a kansu. To kamar mai tambaya ya tambayi Allah mecece mummunar azaba, sai ya ce annaru wuta ce yu'raduna alaiha, da za a rinka bujuro su gare ta guduwan ma'ashiya, safiya da maraice, ana nufin a cikin kaburburan su kenan. To sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, kuma ranar da alkiyama za ta tashi, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah zai ce da mala'iku ku shigar da Fir'auna da tawagarsa cikin mafi tsananin azaba. To kaga kenan waccan azabar ta wuta da ake bujiro musu safiya da maraice a kabari ne kafin tashin alkiyama, domin idan alkiyama kuma ta tashi to a nan ne kuma za a ce a shigar da su cikin wutar jahannama. To ire-iren waɗannan ayoyi da makamantansu duk suna tabbatar da samuwar azaba a cikin kabari, Allah ya mana tsari da ita. To idan wannan abu ya zama haka ne, tabbataccen lamari ne, ina mafita? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisansa masu tarin yawa ya faɗi azabar kabari kuma ya faɗi mafita. Daga cikin waɗannan mafitar akwai abin da ya tabbata cikin hadisin Barra, hadisin fitinar kabari, hadisi mai tsawo wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari da waninsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku za a fitittune ku a cikin kaburburan ku, ma'ana za a yi muku jarrabawa. To daga ciki sai ya ce ammal mu'minu aw al muqin, amma mutum idan mai imani ne ko mai yaqini ne, to.
To Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke masa wannan azaba. To ashe kenan wannan yana nuna imani da yaƙini suna kawar da azabar kabari. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa: zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Waɗanda suka yi imani, suka tsayi da sallah, suka yi ayyuka nagari, suka yadda da ranar lahira, suka yadda da dukkan abin da aka shar'anta yadda da shi a matsayin imani, to waɗannan Allah Maɗaukakin Sarki ce su ne masu babban rabo, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke musu dukkanin wata fitina ta duniya da kuma ta lahira. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar. Da haka ya ƴan uwa, mu mai da hankali wajen imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara kyakkyawa da kuma mummuna. Wannan yana tsarewa daga azabar kabari. Allah ka tsare mu. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar: istanzihu min al-bawli fa inna ammata adhabil qabri min. Lalle ku tsarkaka daga fitsari, domin ku sani mafi yawancin azabar kabari rashin kula da tsarkin fitsari ke jawo ta. Ma'ana idan mutum ya je fitsari, to ya tabbatar ya samu waje wanda ya dace da ya fitsarin, inda fitsarin ba zai rinka dawo masa jikinsa ba. Kuma idan ya fitsarin, ya tabbatar sai da fitsarin ya gama ɗigewa ya tsarki sannan zai tashi ya mayar da wandonsa. To wannan ma yana sa a samu tsari daga azabar kabari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wasu kaburbura guda biyu, sai aka ga ya ciro ganye na jikin bishiyar dabino, sai ya tsaga shi gida biyu, sai ya sassoka a cikin waɗannan kaburbura guda biyu. To shine sai sahabbai suka tambaye shi me yasa ya haka? Sai ya ce haƙiƙa ma'abuta waɗannan kaburburan guda biyu a ne musu azaba ne. Sai ya ce wa ma yu'azzabani fi kabir, kuma ba da wani abu babba ne wanda mutum ba zai iya daina shi ba ake musu azaba, a'a sakaci ne kawai ya ja musu. Sai ya ce amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl, ɗaya daga cikinsu ya kasance baya suturta daga fitsari, ma'ana yana yin fitsari ta inda fitsarin yana ɓata masa jiki, baya bari fitsarin ya ɗige, in ya tashi fitsarin sauran ya rinka zube masa a jiki, to wannan shi ya ja masa. Sai cewa amma al'akhar, shi kuma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, magulmaci ne, annamimi ne, yana ɗaukar magana wani ya kai wani don ya ɓata tsakani. To wannan kaga ya nuna annamimanci yana jawo azabar kabari kenan, kaga barinsa zai jawo mutum ya huta gabarin azabar kabari. Hakanan ya nuna rashin tsarkaka daga fitsari yana jawo azabar kabari, kaga kenan tsarkaka daga fitsari kamar yadda ya tabbata hadisi shi ma yana tsare mutum daga fadawa cikin azabar kabari. Allah ka tsare mu. To hakanan ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira suratul Mulk, ma'ana tabarakallazi bi yadihi mulk, cewa mani'atun min azabil qabri, tana hana ayi mutum azabar kabari. Abinda ake nufi, idan mutum ya lizumci karanta ta daddare bayan faduwar rana kafin alfijir ya keto a wannan lokaci, duk inda mutum ya samu dama to ya karanta suratul Mulki ko suratul Maliki, ma'ana tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, har zuwa ƙarshen ta. To sannan yana daga cikin abubuwan da suke jawo a samu tsari daga azabar kabari addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ƙarshen tahiyya. Idan ya zo idar da sallah, bayan ya gama karatun tahiyya yayi salati, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Waɗannan abubuwa guda huɗu ko da yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga gare su, wanda daga cikin su akwai azabar kabari. Ya kasance ɗaya daga cikin magabata, Imam al-Auza'i, yakan umarci ‘ya'yansa da su maimaita sallah in dai sun yi ba su yi wannan addu'a ba, saboda muhimmancinta. Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga azabar kabari, ka tsare mu daga azabar wuta, ka tsare mu daga fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saba daga birnin Makka.